محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatun al'usul thalatha, yau muna 30 ga watan Al-Muharram 1447, 25 ga watan 7 2025. Za mu tashi darasi na 66 a cikin wannan littafi, sannan darasi na uku a cikin al'usul thalatha. Wa anwa'ul ibada allati amara Allahu biha, dangogin ibada waɗanda Allah ta'ala ya umarni a yi suna da yawa. Shi yasa Shekul Islam yake cewa al'ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. In aka ce ka yi bayanin ibada, saboda yawanta da jinsinta da kalolinta da kashe-kashenta, ba za ka iya samun wani lafazi guda ɗaya da zai kwashe ta gaba ɗaya ba. To sai aka yi amfani da wannan istilahi cewa al'ibadatu ismun jami'un, ibada suna ne da ya tattaro, ya kwaso, ya ɗebo, ya haɗo, likulli ma yuhibbuhu Allah, duk abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma Allah ya yarda da shi. Domin ibada ai ba za ta zama ibada ba sai Allah ya yarda da ita, yana so. Likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Sai ce min al-aqwali wal af'al. Min al-aqwal, duk wata magana da zaka faɗa ko ka wacce zaka faɗa, ko kalmar shahada, ko kabbara, ko tasbihi, ko tahmidi, ko wa'azi, ko umarni da kyakkyawa, ko hani da mummuna, ko faɗa alheri, ko karatun Qur'ani, ko salatin annabi, ko tahiya, ko tasbihi. Min al-aqwal wal af'al, tsayuwa, ruku'u, sujjada, dagowa, zama, dawafi, sa'ayi, duk waɗannan ayyuka ne da Allah yake so iya da su. Min al-aqwal wal af'al adh-dhahira, ta fili wanda ake gani da ido kamar sallah, wal batina, da abin da ko ba a gani da ido kamar azumi. Wa yake ganin azumi? Sai dai mutum ya ce kawai yana azumi. Tunda azumi barin ci da sha da saduwa da iyali tare da niyyar ibada daga fitowar rana zuwa faduwarta. To waɗannan abubuwan duka aiki ne na ɓoye. Mutum zai iya shiga ɗaki ya ci, zai iya shiga ɗaki ya sha, zai iya shiga ɗaki ya je ma iyalansa, zai iya shiga zai imaniya gaba ɗaya, amma ba za ka gane yana ibada ba. Saboda haka as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Ibada azumi, Allah ya ce tawa ce, ni nake sakayya a kanta. Al'ibadatu tana da rukunai guda huɗu. Na farko al'abdu, shi mai yin bautar. Na biyu al-ma'bud, wanda za a bautawa. Na uku al'ibadatu, ita kanta ibadar da za a yin. Sannan na huɗu at-ta'abbud, aiwatar da ibada. Akwai ibada, akwai mai aiwatar da ibada, akwai wanda ake wa ibada, akwai mai yin ibada. Ba zai yi a ibada ba sai da abu hudun nan. Mai yin ibada shine bawa, wanda ake wa ibada shine Allah, ga kuma ibadar maganganu da ayyukan da Allah yake so iya da su, sai kuma a tashi a aiwatar da ibadar yadda shari'a ta ce. Ita kuma ibadar ba za ta karɓu ba sai da ikhlasi da mutaba'a. Sai da ikhlasi, sai an yi don Allah, sai da mutaba'a, sai an yadda manzon Allah ya koyar. So idan ibada ta rasa ɗaya daga cikin biyun nan, to ba za ta karɓu ba. A yi ta don Allah, a yi ta yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya koyar. Da haka mala ya ce wa anwa'ul ibadati allati amara Allahu biha, dangogin ibada waɗanda Allah ta'ala ya umarni a yi suna da yawa, amma ga misali wajen guda 17 ko 18 da malam ya kawo. Mithlu al-islam, kun ji ɗaya, wal iman, Kun ji biyu. Wal ihsan, kun ji uku. Wa minhu, daga cikin ibadar, addu'a'u ko alkhawfu, arraja'u, at-tawakkulu, ar-ragabatu, ar-rahabatu, al-khushu'u, al-khashiyatu, al-inabatu, al-isti'anatu, al-isti'azatu, al-istigathatu, az-zabhu wan-nadhru. 17. Waɗannan duka ibada ne, sai dai ka kula za ka ga wata ibadar a fili ake yin ta, wata ibadar a zuci ake yin ta, wata ibadar da baki ake yin ta, wata ibadar da kuɗi ake yin ta, ko ga su nan kala-kala. To waɗannan ne malam zai mana sharhin su guda 17 ɗin nan. Wa gairu zalika min anwa'il ibada allati amara Allah biha kulluha lillahi ta'ala. Da dangogin ibada duka da Allah ya umarni a yi, dukansu sun tabbata ga Allah kaɗai ake yin su. Waddalilu qauluhu ta'ala wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Wa anna taukidi, tabbas, lalle, dahir, haka ne. Almasajida, kalmar almasajida ko lafazin almasajida yana ɗaukar ma'ana biyu. Daga sajada yasjudu sujudan. To gurin da za a yi gurin ana kiransa masjid, jam'insa masajid. To akwai gurin da ake sujjada da shi na jikin mutum, akwai kuma gurin da ake sujjada na masallaci ko na ƙasa. Wanne ake nufi? Wa annal masajida lillahi, gurin yin sujjada ba a sauke su ga kowa sai ga Allah. Gurin yin sujjada a jikin mutum guda nawa ne? Guda bakwai ne. To ba a saka waɗannan abubuwa guda bakwai a aje su a gaban wani in ba Allah ba. So ba za ka zo gaban wani ka kafe ƙafafuwanka, ka sauke guyoyinka, huɗu kenan, ka sa tafukan hannunka, shida kenan, ka sa goshinka da hancinka a gabansa in ba Allah ba, ba a wa kowa. Kun ji ɗaya? Na biyu, annal masajida, guraren da aka gina aka keɓance su cewa wannan gurin masallaci ne, to lillahi, na Allah ne. Da haka kada a shiga cikin wannan masallacin a bauta wani ba Allah ba. To in dai ba za a bauta Allah ba, ba za a bauta wani Allah a cikin masallaci ma, bai aula a ko ina ba za a bauta masa ba. Domin ku al'ardu kullaha masjid. Kenan masjid a nan ba yana nufin iya ginanne ba, yana nufin duk ƙasa ta Allah ce, da aka ka abota wa kowa a duk duniya sai Allah. Don ka keɓance shi da masallaci ka ce ba a bautar wani Allah a cikin masallaci, to a wajen masallaci fa za a yi? Yauwa. Shi yasa ma'anan masallaci a nan zai iya ɗaukar ma'anan duk duniya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara masallaci da duk duniya, al'ardu kullaha masjidu wa tahur. Duk duniya masallaci ce, kuma duk duniya gurin sujada ne. Aina ma adraka ahadukum salata falyusalli, duk inda sallah ta kama a yi. Guraren da malamai suka ce ba za a yi sallah ba, ko saboda ƙazantarsu ne ko kuma saboda rashin dacewarsu, kamar shiga cikin banɗaki a yi sallah, ko shiga kwata inda ake abbatuwa, inda ake yanka dabbobi a shiga a yi sallah, ko wanda raƙuma suke durƙusawa shaɗanu na zuwa, ko kan ɗakin Ka'aba, ko kan juji. Kaga duk gurare ne da aka keɓance su cewa illal masjid, illal maqabira, ko a shiga cikin makabarta a sujada, saboda shubaha zai iya ɗaukan cewa wa ake wa sujada, Allah ake wa ko kuma masu kaburbura. To kun ga waɗannan duka wa annal masajida lillah, kenan zaka iya ɗaukan fassara nawa? Fassara uku. Almasajida, gaban da ake sujada da su, ba a sauke su ga kowa sai Allah. Guraren da aka keɓance domin yin sallah ba a shiga a bautawa a kowa a gurin sai Allah. Duk duniya ba a yadda ka je ko ina ka bauta wani Allah ba, domin duniyar ta Allah ce. In kana son ka bauta wani Allah, tafi inda shi wanda ya samar din.
Tafi tasa duniya ka bauta masa. Na'am? In kana son ka bauta wani Allah, to tafi inda ya samar shi kai masa bauta a can gurin. Zai yiwu? Ashe kaga kenan duk inda ka je ya kamata ka bauta Allah shi kaɗai, kaka haɗa shi da abokin tarayya. Faman sarafa minha shay'an, wanda ya juyar da wani nau'i na bauta li ghairillah, ga wani Allah, wa huwa mushrikun kafir, ya zamo mushriki. Ashraka yushriku ishrak, mushrik, ya yi shirka, ma'ana ya tarayyantar da Allah da wani a cikin abin da ya shafi haƙƙin Allah, kafir. Wa dalilu qauluhu ta'ala. Mala ya ce ba fa da ka ake cewa mutum kafiri ba, baya halatta ka kalli mutum yana sallah ka ce masa kafiri. To amma mun suna musulunci fa boda ne, akwai dalilin shigowa, akwai dalilin fita. Wasu abubuwa za su mai da kai musulmi, wasu abubuwa kuma za su mai da kai ba musulmi ba. Saboda Allah ya ce walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Sun faɗi kalmar kafirci, suka kafirce bayan musuluncinsu. Ashe musulmi zai iya kafircewa bayan musuluncinsa. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Wanda ya ridda daga addininsa ya mutu yana kafiri. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Wanda ya kafirce bayan imani, aikinsa ya ruguje. Ya wallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaum. Man yartadid minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ashe ana samun ficewa daga musulunci. Shi yasa a cikin abubuwan da suke warware alwala tun a halari me ya ce mana? Warriddatu. Sai a ce wa iyazu billahi, da ridda tana wara alwala, tana ɓata sallah, tana ɓata azumi, tana ɓata zakka, tana ɓata haji, tana rushe duk ibada da mutum yayi. Wa iyazu billahi, daga ciki har alwalar da kai in kai ridda, ita ma alwalar ta ware. Ashe kaga akwai ridda kenan, sai dai a kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Sai dai mu tsare, Allah ya tsare mu. Sai dai mu kula, Allah ya lurantar da mu. Wa man yad'u ma Allah, wanda ya kira ma'allahi tare da Allah wa ilahan akhar, wani abun bautan can daban, la burhana lahu bi, bai da hujja, baka da hujjar da zaka bauta wani Allah. An faɗi wannan ne saboda a ja hankalinka cewa wani kana da hujja zaka iya bautan wani Allah kenan. Aka ce a'a, ba ma ka da hujja. Kafin kai magana aka ce ba ka da hujjar bautar wani Allah. Fa inna ma hisabuhu inda rabbi, kadai hisabinsa yana wajen Allah mahaliccinsa. Innahu la yuflihul kafirun. Kun ji aya sai ta yi kunci a ƙarshe. Kafirai fa ba sa rabauta. Ma'ana waɗanda suka haɗa Allah da abokin tarayya kafirai ne, don haka ba su da rabauta. Wa fil hadith, addu'a'u mukhul ibadati. Addu'a ita ce ɓargon ibada. An ce wannan da'ifi ne, wanda ya tabbatan addu'a'u huwal ibada, mukhul ibada. Wa dalilu, dalilin cewa addu'a ita ce ɓargon ibada ko ita ce ma ibadar, qauluhu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala, kace rabbukum, Allah malicinku ya ce ud'uni, ku ta kirana, ku ta gaya min damuwarku da bukatarku, astajib lakum, ni kuma na muku alƙawarin zan amsa. Shi yasa ni ban taɓa ɗaga hannu na ce Allah kaza ba ban ji ya amsa ba, saboda dalili na guda biyar. In kai ma kana da irinsu sai ka zo mu tafi. Dalili na farko, na roƙi mai abin. Dalili na biyu, ba shi da rowa. Dalili na uku, na ga ya ba wani. Na dalili na huɗu, ya ganni. Dalili na biyar, ya ji ni. Sannan yana da kirki. Huwal barru, Allah mai kirki ne. Wata mata ta kira ni ta ce, ka malami ba taba ji an cewa Allah mai kirki ba. Na ce huwal barru rahim, albarru mai kirki kenan. Ya maka kirkin da kai kanka sai ka manta kai waye. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana wasu albishir guda uku ga mai yin addu'a. Ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati.
Wa annahu la yustajabu du'a min qalbin ghafilin lahin. Ku roki Allah kuna masu sakankancewa zai amsa muku. Baya karɓar addu'a daga zuciyar da take wasa kuma ta shagala. Kuma ya ce yustajabu li ahadikum, bishara ta biyu, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Za a amsa addu'a ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba. Aka ce a gaggawa take, ya ƙulu da'autu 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 falam yustajab li. Ni na kira ɗin, na kira ɗin, na yi roƙon, na yi roƙon, ni ban ga an amsa min ba. To ka kare kenan, baka san Allah ba. Sai inda yake cewa ana inna zanni abdi bi, ana inda zanni abdi bi, yadda ka zace ni haka zaka same ni. Da haka muna yi wa Allah mai kyakkyawan zato. Kuma ya ce babu wani mai addu'a sai Allah ya amsa masa ta fuska uku: imma ya bashi abin, wa imma ya kankare masa wani zunubi da ya tunda da ya bauta Allah ta hanyar addu'a, wa imma ya aje masa aljanna. Akwai wanda lahirarsa ba ta da kyau, addu'arsa ce za ta gyara masa lahirar. Allah ban kuɗi, sai Allah mai da shi lada. Allah ban kaza, sai Allah mai da shi lada. Allah ban kaza, sai ya mai da shi lada. Sai ka je lahira sai ka tarar da ladan da baka zato. Wata addu'a kuma dunkule ta ake a cure ta ta zama nukiliya ta je ta yaƙi bala'i. Ibn Qayyim ya ce idan bala'i ya tunkaro ka, addu'a ka ta taru sai ta je su ta kokawa da bala'in. To ɗayan uku zai faru: imma addu'a ka tafi ƙarfin bala'in sai ta tunkuɗe maka shi, wa imma bala'in ya fi ƙarfin addu'a ka sai ya zo ya same ka, amma addu'a ta rage masa ƙarfi sai ya zo kaɗan, wa imma da ƙarfin addu'a ka da ƙarfin bala'in ka ya zo ɗaya sai su ta kokawa. Bala'i na cewa sai ya sauko, addu'a tana cewa baka isa ba, kai sai kai ta harkarka. Ai shi yasa Allah ya yi hikima da yasa ba ma ganin wani abu. Akwai hikima da aka ɓoye wasu abu, akwai kuma hikima da muke ganin wasu abubuwan. Wasu abubuwan da kana ganin su, zaman duniyan ba zai daɗi ba. Yanzu da Allah ta'ala yake gaya mana irin abincin 'yan wuta, bishiyar da 'yan wuta za su ci a cikin wuta take tsirowa. Wuta ce take sha, in ta sha wuta sai ta tsiro. Kai ko ka san abin da ya tsiro a cikin wuta shi ma wutan ne. To sai Allah yake gaya mana dal'uha ka annahu ru'usu shayatin, ‘ya'yan hudatta sun yi kama da kan shaidanu. To ba mu ga kan shaidanu ba, ba mu ga hudar da ke cikin wannan bishiya a cikin wuta ba. Wannan tashbihin amfaninsa gare mu tsoratarwa. Ashe da Allah ya bayyana shaidanu muna ganin su, muna harka da su da waɗannan rusa-rusan kawunan nasu wanda ya kama da ɗal'uha, zaman duniya zai daɗi? Ba zai daɗi ba. Shi sa ɓoye wani abin ma akwai hikima. To kun ga waɗannan dalilan suka sa da kuma ne ke cewa Allah ta'ala ya ce yastahi min abdihi idza rafa'a yadayhi an yarji'uhu ma sifran. Inna Allah hayyun karim. Allah mai kunya ne kuma mai karamci. Yastahi min abdihi, yana kunya daga bawansa an yarfa a yadaihi ilaihi. Allah ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, wa yaruddahu ma sifran. Allah ya dawo da su babu buƙata. Sai ka samu wani abu komai girmansa, ba za mu ce komai kankantansa, inda abin da Allah zai miko maka dole ka gan shi da girma. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai ga barin bauta mun. Bauta a nan zai iya ɗaukan du'a'u ibada ko du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada shine du'a'u ne bi lisanil hal. Wanda ya tashi yana sallah ai roƙo yake yi ko bai ce komai ba. Wanda ya tashi yana azumi roƙo yake ko bai ce komai ba. Wanda ya kama yi wa annabi salati ai roƙo yake yi. Wanda ya kama istighfari roƙo yake yi. Wanda ya kama tasbihi yana subhanallah subhanallah roƙo yake yi ko da bai faɗi wata buƙata ba. Wanda ya ce alhamdulillah roƙo yayi. Wanda ya ce Allahu akbar roƙo yayi. Wanda ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin roƙo yayi. Wanda ya ce Allahu akbar roƙo yayi. Wanda ya karanta Qur'ani roƙo yayi. Sai ana kiransa du'a bilisanil hal.
Saboda wannan bautar da kake wa Allah, akwai wasu abubuwa guda uku a ranka. Abu na farko, kana son Allah. Abu na biyu, kana kwaɗayin samun rahamarsa. Abu na uku, kana tsoron ya maka azaba. Ashe addu'a kake yi. Allah, ka so ni, ka yadda da ni, ka biya min buƙata, ka tsare ni daga abin ki. Ko baka faɗa da baki ba, tashinka kana ibada, to abin da kake nufi kenan. Akwai kuma du'a'ul mas'ala. Du'a'u mas'alatin, ka ce, ya Allah, kai ne mai girma, ba mai girma sai kai. Allah, kai ne mai iko, ba mai iko sai kai. Allah, kai ne mai isa, ba mai isa sai kai. Kai ne mai taskar, komai naka ne. In ka bayar, ba mai hanawa. In ka hana, ba mai bayarwa. In ka ce a shigo, ba mai fitarwa. In ka ce a fita, ba mai shiga. In ka miƙo, ba mai tarewa. Allah, ina roƙonka, yadda ka ba wa wani, ni ma ka bani. Sai ka ga ya baka. To wannan taken da kake wa Allah kuma ka gaya masa damuwarka, shi ake kira du'a'u mas'alatin, yabo tare da faɗar buƙata. Wa dalilin khawf nan ne ko? Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dakhirina ay zalilin, za su shiga cikin wuta suna kaskantattu, wulaƙantattu. Ka shiga wuta kuma a wulaƙance. Allah ya tsare mu. Nan ne ko? Wa dalilin khawfi, ko ba haka ba ne? Wa dalilin khawfi, dalilin tsoro, cewa an zaka ji tsoro, shi tsoro ɗin nan da aka cewa khawfu, tsoro, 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 tsoro. To ita shari'a tana ma tsoro kallo kashi uku. Akwai wanda ake kira khawfu ibadatin wa ta'azimin wa sirrin. Khawfu ibadatin wa ta'azimin wa sirrin. Tsoron da zai sa ka kana jin girman wanda kake tsoro, kana kuma bautawa wanda kake tsoron a matsayin tsoron ma ibada ne. Sannan ko a ɓoye ne kana jin tsoronsa, ko bai ganka ba, ko baka gan shi ba, kana jin tsoronsa. To wannan tsoron shine ba a wa kowa sai Allah. Fala takhafuhum wa khafuni, kar ku ji tsoronsu, ni kaɗai za ku ji tsoro. Sannan kuma akwai alkhawfu ɗabi'i, tsoro irin na ɗabi'a. In ka ga maciji ko kunama, duk suna da guba, ko ka ga zaki, ko ka ga kura, ko damusa, ko mugun dawa, ko malu, ko sauran abubuwa, ko kyarkeci, duk waɗannan ka gansu ka gudu. To gudun da kai ɗin nan ka samu tsira, ana kiransa alkhawfu ɗabi'i. In kana da jarumta kuma ka fuskance su a yi ta ta ƙare. Alkhawfu ɗabi'i ne, in ka gudu a nan ba za a zarge ka ba. Akwai kuma alkhawful muharram. Alkhawful muharram shine mutum ya ɗauke tsammani daga samun rahamar Allah, ko kuma ya dinga yi ma wani biyayya a cikin abin da akwai saɓon Allah a ciki, saboda tsoron kai ya masa wani abu a duniya. Wannan shine khawf na haramun. Wancan kuma khawf na ibada, wannan kuma khawf a ɗabi'i aljibilli. Saboda wanda ake magana a kai cewa in ka yi shi ka bauta wa wani, shine khawfu ibadatin wa ta'azimin wa sitirin. Irin tsoron da in ka ji shi za a ce ka bauta ma mutum da wannan tsoron. Wa dalilin khawfi qawluhu ta'ala, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ni kadai in kun kasance kuna da imani. Aka ji tsoron wani zai maka arziki ko zai ma talauci ko zai baka ko zai hana ka, ba a wa kowa wannan tsoron sai Allah. Man ka ga abin tsoro sai ka gudu. Wa dalilin raja, sai kuma dalilin ƙauna da fata da kwaɗayi da sa rai da ƙwalama na abin da ke wurin Allah. Ƙauluhu ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih.
Duk wanda yake tsammani, yake sa ran haɗuwa da mahaliccinsa, to me ya kamata yayi? Falyamal amalan salihan. To ya tashi yayi aiki, amma fa mai kyau. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya haɗa kowa da Allah a cikin bauta. In dai kana son ku gamu da Allah lafiya, to kai aiki mai kyau kuma kakkaɓata shi da shirka. Shi abin da ake kira arraja shine tsama'ul insani fi amrin qaribil manal, kai fatan samun wani abu da yake da sauƙin samu, shine raja, fata. Zai iya zama arraja mutum yana fatan samun wani abu da zai amfane shi a duniya ko wani abu da zai amfane shi a lahira. To shi yasa Ibnu Qayyim ya ce ita ibada ana gina ta akan almahabbatu wal khawfu war raja'u, ganin girman da soyayyar wanda kake bautawa. Ba zai yi ka bauta Allah baka son sa ba, ba zai yi ka bauta Allah baka ganin girman sa ba, ba zai yi ka bautawa Allah baka kwaɗayin ka samu wani abu da gare shi ba, ba zai ka bauta Allah baka tsoron haɗuwa da azabarsa ba. Da ka bauta waɗannan su ne rukunanta na zuci: ganin girman wanda kake bautawa, ƙaunar wanda kake bautawa, fatan samun rahama daga wanda kake bautawa, tsoron gamuwa da azaba daga wanda kake bautawa. Haka duk wanda kaji ya ce ni ba na bauta Allah don aljanna ko don wuta, bai san Allah ba ne, bai san Allah ba. Da ya san Allah ba zai faɗa haka ba, ko? Tunda mafi girman addu'a fa da Annabi alaihi salatu wassalama yake yi, wacce kuma Allah ya koyar da ita a Alƙur'ani, da ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko? To ka gani, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Saboda haka ka ce Allah ya tsare ka wuta, ka yadda da girman Allah ne, cewa yana ma da abin da za a ji tsoro. Amma kana jin Allah bai da abin da ake kwaɗayi, Allah bai da abin da ake tsoro, raina Allah kai. Kuma wanda zai faɗa haka sai ka gan shi a gidan wani mai mulki, ko a gidan wani ɗan kasuwa, ko a gidan wani mai abin hannu. A to tunda ka ce ba ka son na Allah, za ka tafi neman na wani wanda shi ma na Allah ne aka bashi. Saboda haka mu muna kwaɗayi na samun rahamar Allah, ko muna tsoro daga azabar Allah. Wani matashi ne bai da lafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je dubo shi. Sai ce, a kake jin zuciyarka? Yace ina kwaɗayin rahamar Allah kuma ina tsoron zunubi na. Yace ba wanda zai gamu da Allah haka sai Allah ya yafe masa. Ka je wa Allah da kwaɗayin zai ma rahama da kuma tsoron abin da ka aikata na zunubi. Cikin manyan tabi'an nan ne aka ce wani ya haɗu da wani, sai ji ya ce alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah. Shi iya zikirin da yake kenan. Can ya ce alhamdulillah, in aka daɗe kuma sai ya ce astaghfirullah. Sai malamin ya ce masa, to kai yaya abin naka yake ne? Can sai ka ce alhamdulillah, in ka nisa kuma sai ka ce astaghfirullah. Ya ce wato idan na tuno abin da Allah yi min na ni'imomi, ni'imar musulunci, ni'imar lafiya, ni'imar kasancewa a al'umma annabi, ni'imar saukar da Qur'ani, ni'imar sallah, ni'imar azumi, ni'imar musulunci, ni'imar kaza, to sai ga ba abin da zan ce wa Allah sai dai in ce alhamdulillah. Sannan na tuno zunubi na da laifuffuka na da taɓargazata da kurakuran da na yi, sai in ce astaghfirullah. Sai wani malam ya ce to ai karatun ya ƙare a nan. Kai wannan ka ma samu darajar masu karatu ba kai karatun ba. Yace duk zagayen da muke mu ma nan muke so mu iso, kai har ka isa gurin. Ai wannan shine rayuwar. Ka ji kai ba kowa ba ne, Allah shine mai kowa. Ka ji kai ba komai ba ne, Allah shine mai komai. Ka ji abin da kake bai isa ba, abin da aka yi maka shine ya isa. Ka ji abin da kake yi baka dogara da shi ba, abin da ka dogara da shi rahamar Allah. Abin da Allah ya maka kana godewa, abin da kai na kuskure kana neman gafara.
Ya nuna ka san wanda kake bautawan kenan. To da haka wanda ya haɗu da Allah a haka, Allah ba zai karya masa zuciya akan ka zo a wurin Allah kai ba kowa ba, kuma ka ɗauka Allah shine kowa, shine mai komai. To ba za ka gamu da Allah da wannan Allah ya taɓar da kai ba. Kun ga wannan shine wato abin da ake so zuciyar mutum ta kasance. Wa dalilu tawakkuli, to sai ibada ta uku shine at-tawakkul. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna. At-tawakkul. At-tawakkul a luga yana nufin i'timad, dogaro da abu. Kamar mutumin da zai faɗi ya riƙe sanda, to sai a ce ya dogara da ita. Ko ka riƙe wata igiya ka dogara da ita, ko ka dafa wani ka dogara da shi. Duk dai abin da ka sake shi zaka iya kifawa, ko zaka iya faɗuwa, ko zaka iya ci da ƙasa, ko zaka iya rasa wani abu. To shine asalin kalman wato dogaro, at-tawakkul ala shay al-i'timadu alaihi. Amma a fassara ta malaman an ce at-tawakkul sidqul i'timadi ala Allah, a samu gaskiyar ka dogara ga Allah din, ma'asika bihi, tare da yarda da Allah, kuma wal akhdh bil asbab al mashru'a, kuma ka riƙe sababi. Shi an tambayi wani malami, to idan an dogara ga Allah ina magana addu'a? In an yi addu'a ina magana dogaro? In kuma an yi addu'a an yi dogaro ina maganan sababi? Sai ya ce duka ukun a layi ɗaya suke tafiya, amma sai ga wanda ya gane addini. Ya ce ka ɗauko rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam da zai fita yaƙi, duk wani abu da ake amfani da shi a zamanin na sababi sai ya riko da shi. Me sababin? Ya sa kwalkwali a kansa. Kwalkwali amfanin me yake in an sa a ka? Yana tsare a fasa maka kai ko a ji maka rauni ko a sare ka, wannan zai kare kanka. Sannan ya sa sulke, rigar sulke da ƙarfe ake yin ta. Amfanin rigar sulke shine me? Suka da sara da yanka. In an zo yankanka sai a ji ƙarfe a jikinka, in an zo sukanka sai a soki ƙarfen, in an harbo sai harbin ya ciki ƙarfen maimakon ya ciki namanka. Sannan ya riƙe garkuwa. Me amfanin riƙe garkuwa ita kuma? Shine in an harbo ka gani sai ka sa garkuwan nan sai ta ciki jikin garkuwa sai ta karye ko ta saki. Dama ana yin ta ne da ƙirgi ake yin ta, ƙirgi ake jiƙawa sai ya yi tauri sai a yanyanka yi sai a yi shatin garkuwar da shi. To in shi kuma ƙirgi in ya bushe ba za da wuya abu ya iya yanka shi ko ya sake shi. To in ta cake shi sai ta faɗi. In an kawo sara ka kai aka saru wannan abun ba zai saru ba, in aka harbe shi ba zai harbu ba, an kawo suka ba zai soku ba. Da waɗannan su ne kariya, su ake kira al'akhazu bil asbab al mashru'a. Wannan kuma bai isa ba, sai kuma ya tashi ya fita, ya riƙe takobi ya fita, ya yi riƙo da me? Sababi. Sannan sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah ka taimake mu. Me? Addu'a. Sannan me? Sai kuma ya fita ya je aikin. Ba za a zo a zauna kawai a ce ai ta addu'a ba a yin aiki ba. Addu'a sai an biyar da aiki, ko aiki ya ba addu'a, ko addu'a ta ba aiki, ko a tafi da addu'a da aiki. Ana ma tsaka aikin ake addu'a ai. To sai ce ta kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da babin addu'a da babin tawakkali da babin akhdh bil asbab ba sa cin karo, hada su ake ukun a tafi. Gashi dai akhdh bil asbab, ya riƙe garkuwa, ya sa sulke, ya sa kwalkwali, ya riƙe takobi, ya riƙe mashi. Waɗannan al'akhdh ne bil asbab. Sannan ya ɗaga hannu ya ce Allah ka ba mu nasara, kaga yayi addu'a. Sannan kuma ya je ya kai, ya je ya yi yaƙi. Kun ga kowanne an yi guda uku ko? Kuma tare da wannan an san ba mai ba da nasara, wa man nasaru illa min indillah. Cewa yawa da shiri da tanadi da kintsi da makamai ba za su ba da nasara ba sai Allah ya kawo nasara. Wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce ba na son ku ce mun kuna da yawa ko kun isa. A'a, kuma tare da haka kun san wa man nasaru illa min indillah. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zallazi yansurukum min ba'dihi. Da haka waɗannan abubuwan guda uku, sai mu addu'a ko mu je kasuwa. Ko mun san zuwa kasuwa ba zai ba da arziki ba sai in Allah ya kawo arzikin. Sai mu addu'a mu tafi gona, mu je mu shuka, mu maimai, mu sa taki, mu sa maganin ƙwari, mu shuka, kuma mu jira mu addu'a, ko mun san wannan duka sababi ne, sai Allah ya kawo arzikin. Waɗannan uku haɗa su ake ana tafiya da su tare. Da haka akwai as-sidiqu, akwai as-siqatu, akwai al-akhdhu bil asbab. A cikin tawakkuli akwai abu uku. Na farko, a samu gaskiyar da gaske ka dogara ga Allah. Sannan na biyu, a samu siƙa, amincewa tsakaninka da Allah cewa ka yadda da Allah. Sannan na uku, ka yi riko da sababi. Zuwa kasuwa sababi ne, yin karatu sababi ne, neman ilimi sababi ne. Amma mutum ka ji ya ce ai in ba kai karatu ka samu shaida ba, ai ba za ka yi arziki ba. Wa gaya ma? Wasu yi arziki ma takardar ma ba su taɓa ganin irinta ba. Wani kuma ya riƙe takardar bai arzikin ba. Shi kaga sababi ne. Ko mutum ya ce ai ba ai kaza ba ba arziki, in jiwa zan nuna maka dubunnan da suka yi arziki ba wannan. Duk abin da kace shi ne dalilin yin arziki, zan kawo maka mutanen da suka yi arziki babu wannan. Ashe kawai sababi ne, da zuwa kasuwa da noma da kiwo da neman kuɗi da yin karatu duka sababi ne. Allah sai kawo arziki ta nan, sai kuma ya kawo arziki ta wata hanyar ta inda ba a zato. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Abinda ba tsammaninka, ba tunaninka, ba lissafinka, ba kama ɗauka ba, sai Allah ya kawo arziki ta nan. Saboda haka al'amarin Allah sai shi bayan Allah. Kun ga kenan ba za a sami abin da ake kira siƙa ba sai da me? Sai da as-sidqu wathiqatu wa me? Wal akhdh bil asbab al mashru'a, ko al asbab al mashru'a, ko al asbab al mubaha. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kadai za ku dogara in kuna da imani. Wa qawluhu wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya gara Allah, ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Wa dalilur ragabatu war rahabatu wal khushu. Dalilin kuma waɗannan ibadun guda uku, ar-ragabatu war rahabatu wal khushu. Ar-ragaba shine me? Kwaɗayi ko? War rahaba tsoro, wal khushu shi ma khushu'u muna fassara shi da tsoro, amma shi bambancin tsoron khushu'u da tsoron rahabatu, shi tsoron khushu'u ka san abin da kake tsoron kuma ka san ya cancanci a ji tsoron. Yanzu wani abin da mutum yake tsoro ai ba abin tsoro ba ne. Da yawa abin da kake tsoro wani baya tsoronsa, amma abin da aka yi ittifaki abin tsoro ne kuma kowa sai ya ji tsoronsa, to shi ake samun khushu'i a nan, shine Allah. Da haka khushu'i ga Allah kawai ake. Amma yanzu wani yana gudun zaki, wani kuma ya je ya tunkari zakin. Wani ya ga kunama ya gudu, wani sai ya ɗauka ya sa ta a jihu. Wani yana gudun maciji, wani kuma da macijin yake cin abinci. Wani kunama zai ɗebo ya saka a kuttu ya taho cikin birni yana neman kuɗi da ita, kai da kake gudunta. Wani macijin ya ga zai gudu, wani kuma sai ka ga gidansa ma akwai macizai a nan yake kiwon su, da macijin yake cin abinci. Wani fa kura zai kamo ya shigo da ita birni yana neman abinci da ita. Kaga ashe abin tsoro ga wani a wajen wani ba abin tsoro ba ne. Sannan kamar yadda wata nan wani babba a ƙasar ne ce, malam na ji wata maganar ka, na ce wato da masu kuɗi da masu mulki da masu ilimi, to dukkansu in ka tattara su ko akwai wanda yake tsoro. Ko? Masu kuɗi kuna tsoron wa? Kuna tsoron masu mulki. Malamai kuna tsoron wa? Kuna tsoron kaza. Ku kuma tsoron wa kuke? In aka zagaya aka zagaya sai a koma cewa duka kuma ana tsoron mata. Ku kuma mata me kuke tsoro? Kadangare. Me kuke tsoro? Kyankyaso. Sai ga she mai gidan kyankyaso ne. Kyankyaso zai shiga ɗaki sai ya koro mace.
Kadangaren ya shiga sai ya koro, amma sai ka an ce, "Almajiri, shiga ɗakin nan ka kawo min kadangare." Sai kawai kaga ya sako shi a kwano ya fita da shi waje. Da mai gidan da uwar gidan da yayan gidan duk sun ruga da gudu, amma sai ya nemi almajiri a gefen titi, sai ya shiga ɗaki ya ɗauko musu kadangare ya fita da shi. A ce, "Kawo kwanon ka a zuba ma abinci." Ashe abin tsoro ga wani ba abin tsoro ba ne ga wani. To wanda aka yi ittifaki lalle sai an ji tsoronsa shine khushu'i, shine mai abin tsoron wanda ba yadda za ka yi baka tsoron wannan abin, shine Allah mai abin da tsoron da kowa yana tsoronsa. Amma akwai abin da aka yi ittifaki ba abin tsoro ba ne, akwai abin da aka yi ittifaki abin tsoro ne, akwai abin da abin tsoro ga wasu ba abin tsoro ga wasu ba. Akwai wanda yake ce min ya je China sai ya ga ana kilishin kunama, ya ga tsiran kunama, ya ga tsiran maciji, ya ga fate-fatan maciji. Gashi da ransa a cikin ruwa, ya ga an kamo shi a gaban ka za a yanka, a zage, a yi maka, a daddatsa, a ciccire, a zuba maka, a sa maka romo, a baka cokali. To in kai kana tsoron wani abun, a wani gurin abinci ne ko? To saboda haka alkhushu adh-dhullu wat-tamadunu li azmatillah, kankan da kai da kwantar da kai ga ganin girman Allah, ta yadda mutum zai miƙa wuyansa ga hukuncin Allah alkauni wa shar'i. Alkhawf, arragabatu shine ƙaunar abu da kuma son ka sadu zuwa gare shi. Tsoro kuma shine tsoron da zai haifan maka da tsoro daga gudu daga abin da kake tsoro din. Da haka kenan ma'anarsu da khaufu da rahabatu suna tafiya a ma'auni ɗaya. Wal khashiyatu, sai kuma al khashiya shine tsoron da aka gina shi akan sanin wanda ake tsoron tare da cikar ikonsa. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Kun ga a cikin aya ɗaya Allah iya ba annabi, wato Annabi Zakariya da matarsa da ɗansa. Dama gida nagartacce shine da aka samu uwa ta gari, uba na gari, ɗa na gari. In kaga uba na gari, to babarsa ce ta yi aikin. In kaga uwa ta gari, to ita ma babarta ce ta yi aikin. To su kuma nasu aikin shi zai samar da ɗa na gari. Bisa na ce idan nake gaya mata, na ce in kika ga babanki yana kula da ke sosai kina karama, ya baki ci, ya baki sha, ya baki tarbiya, ya baki ilimi, to aikin babarsa ne. Idan kika auri miji, kika ga mijin nan ya kawo miki ci, ya kawo miki sha, ya kawo miki sutura, ya kawo miki magani, ya nemo miki abinci, ya mutunta ki, ya girmama ki, ya ji tausayinki, ya saurare ki, ya miki laifi ya baki haƙuri, to aikin babarsa ne. To yanzu ke naki aikin kuma shine ki gina ke ma ɗan da zai miki haka in kika tsufa. In biki naki aikin ba, to ke sai dai ki ci moriyar aikin kakakki da babar mijinki. To ke kuma kika tashi kika yi naki aikin shine ki gina naki ɗan da ke ma in kin tsufa sai kuma sai ya karɓi mijinki ya ci gaba da aikin. Babanki yayi nasa aikin kina yarinya, mijinki yayi aiki kina mata aure, ƴaƴanki kuma su yi nasu aikin idan kin tsufa. Don kika yi sakaci biki naki aikin ba, to shi da zaki tsufa baki da ɗa mai biyayya, baki da ɗa mai nagarta, baki da ɗa mai tarbiyya, baki da ɗa mai kula da ke, baki da ɗa mai sauraron ki, saboda ke ma biki saurare shi ba. Ai iyayenmu da iyayen duk wani babban mutum ma da ke ƙasan nan, in ka duba, ai abu biyu suka yi mana muka yi karatu, muka yi ilimi, aka samar da professors da doctors da manyan malamai da shehinnai da attajirai. Duka iyayen me suka yi? Karatu suka yi? Wasu ko shaida firamare ba su da shi, amma 'ya'yansu professors ne, 'ya'yansu doctors ne, 'ya'yansu shehinnai ne, 'ya'yansu waliyai ne, 'ya'yansu shugabanni ne. To me suka yi aka samu professors da babarsa ba ta da shaida firamare, aka samu doctors da babarsu ba ta da shaida firamare, aka samu shehinnai da shugabanni? Me suka yi? Abu biyu ne.
Baka lokaci da kula da kai kai karatun. Abin da suka yi ma kenan. Idan ka tafi makaranta, kafin ka tafi, babarka tana tashi ƙarfe 4 za ta ɗora muku girki, ta wanke muku kaya, ta shirya muku abinci, ku karya, ta yi muku wanka, ta sa muku uniform, ta rako ku bakin ƙofa, ta ce Allah ya kiyaye, ta yi ta addu'a kafin ku dawo. Da kun dawo, kayan nan yayi dauɗa, kun dawo da yunwa, kafin ku dawo ta gama abinci, sai ku cire wannan kayan, sai ta yi muku wanka, sai ta sa muku wasu. Ta sama muku yanayin da za ku yi karatun ne. Yanzu kuma da aka ba mata ilimi suka yi karatu, sai suka bi mu waje. Muka fita da sassafe, ka fita, matarka ta fita. Wannan yaron uwarsa ta yi karatu ta fita, babansa ya yi karatu ya fita. Sai a rasa to yanzu wa zai riƙe shi? Sai a nemo nanny. Nanny tana da ilimi? Nanny tana da karatu? Nanny tana da certificate? Nanny ta ƙware akan kula da yaro? Abinda kawai nanny take shine ta riƙe shi kai ya kuka kafin uwarsa ta dawo. In ya bayan gida ta wanke masa, ta rarrankwashe shi. Wasu ma nannyn da aka gano in yaro ya dame sai su bashi Valium, sai ya sha ya ta bacci har uwarsa ta dawo. So da ba ta da ilimin renon yaro. Ke da kika yi naki karatun aka baki certificate, har kika je wani guri aka ɗauke ki aiki, wacce ta zo gidanki ita ta nuna miki certificate ɗin ƙwarewar kula da yaro kafin ki bata nata aikin? Kin tafi kina aiki akan ƙwarewarki, kin nemo wacce ba ƙwararriya ba ta miki naki aikin. So da aka naki aikin dama miki shi za ta yi. Ba za ki gane wannan kuran ba sai ranar da kika yi ritaya, kika gama wancan aikin, aka sallame ki, aka baki fansho, aka baki garatuti. Ƙarfinki ya ƙare, sai ki zo ki tarar nanny ta miki ɓarna. Yaran nan ba su iya tarbiyya ba, ba su iya tausayi ba, ba su san ki ba, ba san mutuncinki ba, ba san darajarki ba. Sai kuma ki zo ki rusa kuka ki ce wai ɗanki ya ƙi miki biyayya. Na'am? Ai yara da suke kama nono zaka ga in suna shan nonon babarsu suna kallon fuskarta. Wannan sabo ne. Sun san tana musu wanki, tana musu wanka, tana bin layin asibiti. Su tashi da daddare su ta ihu suna son a ba su abinci, ta tashi ta shiga kicin, tana fifita, hawaye na zubo mata, yara suna kallo. Ai wannan shine uwar. Shi yasa sun san ta yi dutinta na uwa, sai su yi mata dutinta na 'ya'yan uwa. Amma baki dutinki na uwa ba, ba yadda zaki kuma ɗanki ya miki dutinsa na ɗa. Sai kin yi dutin uwa kafin ɗanki ya miki dutinsa na ɗa. Saboda haka kin bar ɗa ba za ki zo ki ta kuka, kina ta waya, ɗanki na shaye-shaye, yana shan ƙwaya, baya mutunta mutane, baya kaza, in zai aure bai gaya miki ba, kuma da yayi min ma ya fifita matarsa a kanki, ita ya sani. Saboda haka aiki ne ka yi a yi maka, in baka yi ba za a yi maka ba. To kun ga ar-ragabatu war-rahabatu wal khashya duka ibada ce. Kai kwaɗayi, ka ji tsoro, ka kuma yi tsammani. Wa dalilul khashya qauluhu ta'ala, fala takhshawhum wakhshawni. Kar ka ji tsoron su, ku ji tsorana ni kadai. Wa dalilul inaba, inaba yana nufin komawa ga Allah shi kadai tare da tsayawa da masa biyayya da nisantan sabo. Wa anibu, ku koma ila rabbikum, zuwa ga Allah mahaliccinku. Wa aslimu lahu, ku yi surrender kawai ku bi shi. Wa dalilul isti'ana, dalilin cewa ba a neman taimako na ibada ga kowa sai Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalman iyyaka shine maf'ulun bihi muqaddam. Na'budu fi'lun mudari'un marfu'un bid-damma wal fa'ilu nahnu. La na'budu illa ka, illa iyyaka, ba ma bauta ga kowa sai kai kadai. Wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimako. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. To ai neman taimako ma yana cikin ibada, me yasa aka ware shi? Saboda wani zai bautawa Allah, amma neman taimako sai tafi wajen bokaye. Shi yasa aka haɗa biyun, ka yi bauta ga Allah shi kadai, ka nemi taimakon Allah shi kadai. Amma neman taimako na al'ada, da Allah miƙo min, da Allah bani, da Allah, wannan abin da ɗan adam zai iya, gashi a gabanka kana ganinsa, kana jinsa, yana da ikon yi, wannan ba abu ba ne, ɗabi'a ce da al'ada. Wa izasta'anta fasta'in billah. Wa dalilul isti'aza, dalilin neman tsari da Allah shi kadai, Shine qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Kace ina neman tsari da Allah mahalicin falaq, ina neman tsari da Allah da mahalicin wato mutane. Wa dalilul istighatha, neman agaji, gauthu ko iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum. Lokacin da kuke neman agajin Allah, sai Allah ya agaza muku. Ranar Juma'a wani ya zo ya ce Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya Rasulallah, dabbobi sun mutu, hanya ta yanke, roƙa. Ya ce Allahumma agithna, Allahumma agithna, Allahumma agithna. Ruwa ya barke, aka yi ta ruwa har mako guda. Ya dace, ya Rasulallah, ruwan kuma ya yi yawa. Ya ce to kuma yanzu Allahumma hawalaina la alaina. Allah a maida ruwan waje, ba a ɗauke shi ba fa. Ba so ba a addu'an a ɗauke ruwa, sai dai addu'an a canza ma ruwa location, a canza masa guri. Allah a maida shi cikin daji. Shi sa malamai suka ce sunnonin ruwa guda biyar ne, ka riƙe su. In damuna ta zo, sunnonin ruwa in ana ruwa to sunnoni biyar ne. Sunna ta farko ta ruwa, idan kaga ruwa ya zubo, ya zubo, zuban farko ka yi ƙoƙari ya ɗan jiƙa ka kaɗan. Sai ce innahu hadithu ahadin bi rabbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗan buɗe jikinsa ruwa ya ɗan jiƙa shi kaɗan, sai ce innahu hadithu ahadin bi rabbihi. Na biyu, idan ya ta kwarara sai kai addu'a ka ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Kun ji biyu? Na uku, idan ruwa ka ji yayi gari yayi daɗi yayi shaɗin nan, sai ka ce murɗirna bi fadlillahi wa rahmati. Wannan ruwan fa falala Allah ce kawai da jin kansa. Sannan na huɗu, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah in ana ruwa. Ya ce ba a mai da addu'ar mutum mumini idan ya yi addu'a ana tsakar yin ruwa. Da ka ji ruwa yana zuba sha ɗin nan, daga hannu ka ce Allah, dama ina da buƙata, yadda ka zubo da ruwan nan ni ma ka cika min ajihuna da abubuwa. Allah, yadda kake zubo da ruwan nan ka zubo min da imani, yadda kake zubo da ruwan nan ka cika zuciyata da san Allah da san ka da san manzanka da san musulunci da san muminai. Yadda ruwan nan yake zuba, Allah ka zubo min da imani, ka zubo min da tauhidi, ka zubo min da sunna, ka zubo min da arziki. Talaucin nan Allah, yadda ruwan nan ya wanke gari, ka wanke min talauci ne ma haka. Ka taiwa Allah magiya ana ruwa, za ga abu mamaki. Sunna ta biyar, idan ruwa bai ɗauke ba sai a ce Allahumma hawalaina la alaina. Kaga katangar can ta faɗi, wancan gidan yayi kaza, can ya cika, hanyar can ta ƙi biyuwa, to ruwa ya yawa a cikin gari kenan. Sai a ce Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami wa dhirafi wa butunil audiyati. Waɗannan sunnoni guda biyar ka riƙe sun ana ruwa, su ne sunnonin da suka tabbata a hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aiki da su. To sai mu tsaya akan azzabhu ko mun yi istighatha ko dalilul istighatha is tasagi suna rabbakum fastajaba lakum wa daliluz zabhi. Sai mu tsaya akan daliluz zabhi. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Allah tabbatar da mu akan tauhidi da sunna. Allah ya raba mu da shirka da bid'a.